Littafin Harijar 'Yata kashi na 17. Iya tashin hankali Dr. Nurai ya shiga, cikin gaggawa ya yi musu shirin zuwa asibitin ƙasar Indiya domin a duba lafiyarta a can. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama shirin komai, shi kaɗai ya shirya tafiyar. To amma abin da bai shina ba shine Alhaji Suleiman ya yi shirin bin sa domin nashi manufar ta daban. A haka jirginsu ya ɗaga zuwa ƙasar Indiya, sai dai mu ce Allah ya sauke su lafiya ya kuma ba wa majinyaciya lafiya. Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. A garin Andhra Pradesh suka sauka ƙasar Indiya. Jirginsu na sauka motar asibiti da suka yi booking ta zo ta ɗauki Najala, su ko mai taxi ya ɗauke su zuwa asibiti. Suna isa lokaci suka duƙufa a kanta ana mata duk wani bincike da ya shafi zuciya da ƙwaƙwalwa kafin su gano inda matsalar take suka yi admitting ɗinta. Haka suka koma hotel domin tsarin asibitin ba a zaman jinya sai dai ziyara kawai. Bayan sun isa hotel kowannensu wanka ya yi suka sauya kaya kafin suka shiga rama sallolin da ya riske su a cikin jirgin sama. Wannan kenan. Najeriya yanzu ya Ahmad akan me za a bari Nurai ya bar ƙasar nan cikin wannan halin? Ko fa kwana 7 matarsa ba ta yi a ƙasa ba, amma za ka bari ya ɗauki yarinya ya bar ƙasa? Gaskiya bai dace ba. Zan shirya na je Indiyan na zauna da ita in ya so shi sai ya dawo. Tunda ta fara magana Papa bai ce mata komai ba, sai yanzu da ta kai ƙarshen kalamanta kana ya dube ta cikin nutsuwa ya ce, "Murja, ki yi haƙuri kar ki je Indiya yanzu. Bar shi ya yi jinyar 'yarsa da kanshi. Idan ta warke sai ki je in zuwa za ki, shi ma idan ba su dawo ba tunda Suleiman na can tare da shi suka je." Shiru ta yi domin sam bata ji daɗin amsar da Papa ya bata ba. Hakan ya sa ta miƙe kawai ta bar falo. Da kallo ya bi ta cikin tausayi domin Allah ya shina Alhaji Ahmad Salba tausayin ƙanwar tasu yake ji sakamakon yanayin kallon da yake yi mata. Wasu suna cewa ai tsoronta yake ji, shi ko ba haka ba domin duk abin da take so shi yake yi mata, kasancewar bata taso ta samu iyayensu a raye ba. Wash Allah Jamil daɗi tsotsa min can ciki please ah ta faɗa tana ƙara danna kanshi a ƙasanta da yake famar tsotsa mata. Aiko cikin zalama ya ƙara ware ƙafafuwanta tare da saka yatsunsa biyu a cikin ƙasan nata yana cinta da su yana kuma tsotse gurin. Gabaki ɗaya ya gama gigita duniyar Anty Rabi, in banda ihu da sambatu ba abin da take yi. Sai da ya gama kai ta ƙololuwar daɗi tukunna ya ɗauko ƙatuwar jelarsa ya zura mata. Su ko ƙanƙame juna suka yi suna ihun jin daɗi. Haƙarta yake yi yana faɗar, "Ah ƙasan Anty Rabi, ah Rabi wallahi zan mutu, ah daɗi buɗe min da kyau, ah anty ƙyale ni na shiga can ciki, wayyo ƙasan Anty Rabi daɗi." Haka yake sambatu yana ihu ita ma tana yi duk wannan bidirin da suke yi. A bedroom ɗinsu suke yi domin Jamil ya san cewar Jamal ya yi tafiya zuwa Lagos. Sai dai abin da bai shina ba tun da asuba Jamal ya shigo garin yanzu haka. Duk wannan iskancin da suke yi har ajiye motar Jamil ba su shina ba. Yana ajiye mota yana waya da Nasmansa. "Daddy Jamil don Allah ka zo ka ji? Allah ba abin da mama za ta ce please." "Ok shikenan my princess zan zo, me zan kawo miki?" "Duk abin da kake so kawai ka kawo mini nima ina so." Da gaske?" "I mana." "To shikenan zan zo idan na yi wanka. Kin ga yanzu na dawo kin ji? Ki gaida min da Anty Salma." "Insha Allah za ta ji." Daga haka suka yanke wayar, shi kuwa ya nufi cikin gida. Bayan ya gaida Momi ya nufi part ɗinsu, sai dai abin da ya bashi mamaki tun a corridor da zai sada shi da part ɗinsu yake jiyo ihu da nishin daɗi tamkar ana sex. Ƙarasawa ya yi ƙofar bedroom ɗin Jamil ɗin cewar a nan ne sautin ke tashi. Cikin mamaki yake kallon ƙofar ɗakin kasancewar baya taɓa tunanin Jamil na neman mata duk iskancin da yake ya ɗauka a baki ne kawai ashe har da zahiri. Mirɗe ƙofar handling ɗin ya yi cikin mugun kaɗuwa.
Ya waro duka manyan idanuwansa, domin Jamal akwai manyan idanuwa, ganin Anty Rabi da ke a ƙasa shi kuma Jamil yana kanta, tana botsare masa ɗuwaiwayenta tana ihu, yana danna mata wutsiyarsa a cikin ƙasanta, sai ihun daɗi suke yi, tana janyo kansa tana dannawa a ƙofar ƙasanta, yana botsarewa ita ma tana botsarewa. A hankali ya dawo falo ya zauna daɓas yana salati. A fili ya ce, "Anty kuma?" Jamal ya rasa inda zai yi iskancin nasa sai akan yayarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin bala'i ne? Ya tambayi kansa. Tunani ya shiga yi akan wannan lamarin. Gefe ɗaya ga rigimarsa da Papa, domin tun lokacin da ya je ɗaukar Najala ya yi wa Momin Murja rashin kunya, bai ƙara bari ya keɓe da mahaifin nasu ba. Kasancewar Papa akwai zafi sosai, domin ko rayuwar Momin Najala bai bari, domin ko zaman makokin Momin Najala da aka yi bai bari sun keɓe da mahaifin nasa waje ɗaya ba, saboda ya san abin da zai biyo baya. Kana Nurai baya gari balle ya gaya masa, kuma ko da yana gari bai dace ya tunkare shi da wannan da kowace irin matsala ba, saboda halin da shi ma yake ciki da wannan kenan. Sosai ya lula duniyar tunanin neman mafita kafin ya yi ƙarfin halin nufar bedroom ɗin shi. Ya yi wanka tukunna ya fice gaba ɗaya daga part ɗin ba tare da ma sun ji motsinsa ba. To Allah ya shirya mana zuri'armu. India. Tun ranar da suka je Suleiman bai yi wa Dr. Nurain kowace irin magana wadda ta danganci wannan al'amarin ba. Kullum cikin rarrashin shi yake yi da bashi baki akan ya yi haƙuri, Najala za ta samu lafiya. Yanzu kimanin wata 2 kenan da zamansu a Indiya. Shigowa asibitin suka yi kamar yadda suka saba. Dr. Akash ya yi musu iso har room ɗin da take, domin da dare suka canja mata room sabida ta farka kuma ta dawo hayyacinta. Sai dai tun kafin su ƙaraso room suke jiyo kukanta tana kiran abban nata. Ai a 360 Dr. Nurain ya nufi cikin ɗakin ɗin kai tsaye cikin wani irin matsanancin farin ciki. Yana faɗowa ɗakin tana ɗagowa da lulu ear ɗinta ta watsa su a kan shi. Ai a zabure ta je miƙewa cikin sauri Dr. Muhsin ya riƙe ta yana faɗar, "Sorry daughter, ki bi a hankali mana." Kafin ya rufe bakin shi tuni Dr. Nurain ya shigo bakin gadon. Zama ya yi yana ƙoƙarin riƙe hannunta, idonsa tab da ƙwalla. Ya ji kawai ta faɗa jikin shi tana faɗar, "Abba, ina ka je ka bar ni? Za su maida ni gun Momin Murja. Don Allah mu gudu sauri mu rufe mata." Saurin rufe mata baki ya yi, idonsa na tara ƙwalla ya ce, "No Najala, ba wanda zai maida ki gun Momin Murja, kin ji ko? Ki nutsu ki samu lafiya please, yanzu haka ma ba ma ƙasar, kin ji?" Ɗagowa take son yi ta kalle sa amma ya ƙi bata dama saboda kukan da yake son kubce masa. Ita ma jin yanayin muryarsa ne ya sa take son ta gan shi ɗin. "Abba na." "Na'am my baby." "Abba, ba zan auri Uncle Mubarak ba." Ka ce kar ya ƙara zuwa gidanmu. Anty Bilkisu ta ce shi ne za ta aura mini." "No baby, ba wanda zai aura miki shi insha Allah, sai wanda kike so, kin ji?" Cewar Alhaji Suleiman shi ma yana share hawayen idanuwansa. Ɗagowa ta yi tana kallon inda take jin muryar Alhaji Suleiman ɗin kafin ta saki murmushi mai ban tausayi sabida yadda ya koma gaba ɗaya ya fita hayyacinsa shi ma a matuƙar gaske. "Da gaske Daddy na?" "Sosai kuwa Najala, ai mu ne dai za mu aurar da ke ko? To sai wanda kike so za mu baki." Murmushi ta ƙara yi a karo na biyu kana ta ce, "Ni wallahi Abba na nake so, Abba na zan aura. Daddy, ina ce kai zan aura ko?" Ta yi maganar ko a jikinta. Ido Dr. Muhsin ya zaro domin shi yana ɗan jin Hausa kaɗan-kaɗan. Shi ko Alhaji Suleiman murmushi kawai ya yi mata tare da shafo fuskarta amma bai ce mata komai ba, domin shi duk a haukar ƙuruciya ya ɗauka lamarin nata. Shi ma dai Dr. Nurain ɗin bai ce komai ba har sai da ya ji tana faɗar, "Ko Abba na, kai ne zan aura ko?" Kai ya jinjina mata tare da sakar mata murmushi yana share ƙwallar idonta. Ya ce, "Sosai ma kuwa my angel ɗin Abba."
Wani irin ƙayataccen tataccen murmushi ta sakar masa wanda ya fito tun daga zuciyarta, tana ƙara ƙanƙame shi a jikinta sosai kamar wani zai ƙwace mata shi. Sun jima a hakan kafin Dr. Muhsin ya ce, "Yallaɓai, ina so za mu yi magana da ku please." Kai kawai suka jinjina mishi tare da miƙewa. Dr. Nurai ya ce, "Ina zuwa, kin ji my angel?" "To Abba." Daga haka suka fice daga room ɗin. Dr. Akash ya kalle ta, fuskan shi ɗauke da murmushi ya ce, "Yanzu kuka ya ƙare ko? Kin ga abban naki?" Ya faɗa cikin harshen Turanci. Murmushi Najala ta yi tana rufe fuskarta da duka tafukan hannayenta. Ala dole ita wai ta ji kunya. Ofis ɗin shi suka bi shi. Bayan sun zauna ya kalle su cike da kulawa ya ce, "Dr. Nurai, na san dai kun san matsalar wannan yarinyar ta zuciya, sai dai matsalar ƙwaƙwalwa ce ba ku sani ba. To zancen gaskiya ba ta da matsala ko kaɗan a ƙwaƙwalwarta. Wannan abin da ya same ta shiri ne, sihiri ne, shiryayyen abu ne. Na gane hakan tun lokacin da muka fara duba lafiyarta. Gudun kar na tada muku hankali ne ban gaya muku abin da ke faruwa ba. Na kira mahaifina na shaida masa cewa ga abin da yake faruwa domin yana duba sihiri matsaloli, kuma cikin ikon Allah ya tabbatar min sihiri ne. Haka ya sa ya fara mata aiki karya wannan sihirin. Na duƙufa da addu'a neman waraka daga Ubangiji, kuma duka doctors ɗin da ke duba ta sun sani. Mun zaɓi ɓoye maka ne har sai ta warke tukunna mu gaya maka, kuma ga ya cikin iyawar Allah da buwayarsa ta samu lafiya, kuma insha Allah ba wani sihiri ko tsafi da zai ƙara samun wannan yarinyar insha Allahu. Zancen zuciya kuma yana hannunku, don Allah a bi a hankali, a daina saka ta a cikin tashin hankali da zai iya affecting ɗin zuciyarta please." Ya ƙarasa zancen cikin alamar roƙo. Allah sarki, duka-duka ni ma naku ɗan.